Da na'ibai da ladanai da mamu. Allah ya dora ma kan daidai. To, alamomi kuma in ya zo sallah in ba liman ba ne mamu ne. Allah ya saka da alkhairi. To muna wannan babi al'amru bil witri. Kamar yadda muka faɗa a farkon karatun, alwitru wal watru lugatani, yare ne guda biyu Larabawa, wasu su ce witru, wasu ce watru, kamar yadda wasu ke ce hula, wasu su ce hulla, kuma duk suna gane juna, kuma duk Hausa ke yi. A kowane harshe akwai irin wannan. To ina ga kafin mu ci gaba akwai littafai guda biyu. Allah ya sa a amsa mun tambaya ta. Darasin da ya gabata akwai wa zai amsa? A sai an samu mai amsawa sannan a faɗe ta. Wanda ya nuna tsabar nazari ta sa ka gane. Da kuma tsabar ajiyewa da rufewa ya hana ka faɗan amsa. Wa zai amsa? Inda ke yasi yaki. To, akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Ibn Muhairiz. Me sunansa? Sannan yana da wani kauli mashhuri da muka faɗa a nan. Mene?
Na'am. Sunansa Abdullahi.
Na'am.
Kuma an ce bawan Allah ne salihi.
Na'am.
Kuma mai kana'a. Kuma bayan wannan shi yardajje ne.
Shi kenan?
Eh.
Kaulin nasa.
Na'am.
Yana da wani kauli mashhuri. To, ai yanzu dai rabi ka amsa. Waye ne? Bismillah.
Muhammad Hamza.
To, bismillah.
نحن نشتري بأموالنا ولا نشتري بديننا.
Hada qaulun mashhur. Munasabar da ta faru, ya je kanti zai sai kaya. Sai wani yana cewa mai kanti, kai, Ibnu Muhairiz ne wannan fa, kai masa sauƙi. Ibnu Muhairiz ya fushi da ɓata rai. Ya ce, nahnu nashtari bi amwalina wala nashtari bi dinina. A an yi shari kuka manta? To yanzu wanda suka amsa suka taru su biyu. Misali guda ɗaya wannan biyu.
To, na biyu ya haƙura. Allah ba da lada. Allah biya.
Insha Allah tambaya ta biyu sai daga baya insha Allah. Ta Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa haddathani Yahya an Malik. Wato kullum muna ce ana kaddara qala Ubaidullah. Ubaidullah kullum shi yake faɗa wannan magana. Qala Ubaidullah wa haddathani Yahya an Malik an Abi Bakr Ibn Umar an Sa'id ibn Yasar قال كنت أسير مع عبد الله بن عمر بطريق مكة. Wata rana ina tafiya da Abdullahi ɗan Umar a hanyar Makka, in ji wa? In ji Sa'id ɗan Yasaru. Ƙala Sa'id, falamma khashitu subha, lokacin da na ji tsoron fitowar alfijir, nazaltu fa autartu, sai na sauka daga kan abin hawa na yi wutiri. Kun san cewa ya halatta a yi nafila a kan dabba?
Amma ya sauka saboda muhimmancin witiri, ya yi sauka ya yi. Thumma adraktuhu, sannan sai na riski abokin tafiyata, wa kenan? Abdullahi dan Umar. Faƙala li Abdullahi Ibn Umar, aina kunta? Sai dan Umar ya ce min, ina kake? Muna cikin tafiya ban ganka ba. Faƙultu lahu khashitu subha, na ce masa na ji tsoron fitowar alfijiri ne, shine yin sallar asuba. Fa nazartu fa autartu, shine dalili ko ba kai wani ba? Na sauka na yi wutiri. Faƙala Abdullahi, alaysa laka fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswa? Shin ba ka da koyi da za ka yi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana ce uswa, ana ce iswa. Asim shi kaɗai ya karanta uswa, saura duka iswa. Faƙultu bala wallahi, eh, ina da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mana, na rufe da Allah. Wannan malamai suke cewa ka iya rantsuwa ko ba a nema ba, dan bai na bai nema ba, saboda ƙarfafa magana ba ka da kokonto a kai. In kun duba masu sharhi ga wannan kalma. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعيد. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin witiri akan raƙumi. Saboda haka witiri ma yana cikin salloli da ake iya yin su akan dabba, nafila kenan. Aina ma tawajjahat bihi dabbatu, shine ma'anar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Walillahi al-mashriq wal maghrib, mafitar rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Duk inda kuka juya to can ne yardar Allah take. Ko ku yi sallah ta inda alƙibla take, ko ku yi sallah ta inda ba alƙibla. Ma'ana mashriqu wal maghribu, mafitar rana da mafaɗarta na Allah ne. To sauran fa? Amma ba faɗa maka sauran ba. Amma aka ce maka mu a nan ga inda rana take fitowa ta gabas, ko ta faɗi ta ina, to ya shafi ko ina, ya shafi ko ina. Saboda haka da mafitar rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Ko ina kai sallah ta mafaɗar rana, ta mafitarta, ta kudu, ta arewa, mu a nan, to a nan ne yardar Allah take. Ma'ana a nan ne alƙibla take. Fassarar wannan shine sallar tafiya ce akan dabba ta nafila. Ina fata an gane ɗaya daga cikin bayanan malamai da suka yi, sallar tafiya ba wai kowace sallah ba, banda farilla, nafila kuma a tafiya za ka iya ka fuskanci ko'ina kuma sallar ta yi. Ko ka fuskanci alƙibla kana tafiya aka juya wani wuri, ba matsala, nafila ce. Ina fata an gane. Saboda haka ba wai yana nuna shi da ya sauka ya yi nafila a ƙasa ya yi laifi ba. Ana nuna masa halaccin yin haka, sannan ana nuna masa sauƙaƙawa da aka yi masa. Domin duk mutumin da zai sauka sannan ya yi sallah, to babu shakka tafiya ta tsaya. Shi ya sa ma Abdullahi bai neme shi bai gan shi ba. Saboda haka akwai rufsa ta ba shi damar ya yi sallar haka. Ina fata an gane. Kuma kun san mun karanta cewa ita sallah Ana yin ta ne a inda aka samu dama da tsarki da alwala da kuma fuskantar alƙibla da ruku'u da sujada, kabar harama da ruku'u da sujada da kaza da kaza da kaza, rukunan sallah ɗin nan da aka ce. Wannan su ne abin abubuwan suke wajen da sallah. Amma malamai sun yi bayani inda mutum zai rasa ɗaya daga cikin waɗannan, babu ruwa, babu ƙasa, kun san inda ƙasa zai yi taimakon ba ruwa, babu ruwa babu ƙasa, to wannan wasu malamai sun ce sallah ta faɗi a kansa, saboda babu inda zai samu ya yi sallah. Wasu suka ce a'a, sallah tana nan, saboda haka ko ya yi ta haka ko kuma ya bari sai lokacin da ya samu dama ya yi, ko da lokaci ya wuce ya rama ta. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce ya yi ta hakan ba alwala ba komai, inda ya samu dama ya yi sallar haka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Ina fata an gane. Amma malamai da suka yi akawali guda huɗu shine man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali hakahu malikun ko hakahu mazhab, yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun. Wanda bai samu ruwa ba, bai samu ƙasa ba, kamar yaya zai rasa ruwa ya rasa ƙasa? Wanda yake daji kura ta koro shi sai ya hau sama. Tana jiran sai sauko. Ina tsammanin ba zai sauko yanzu ba. To da ya zauna ya zauna, kura ta ki tafiya, ko me ma ba sai kura kawai ba. To ya zai yi? Lokacin sallah ya yi, ya zai yi? Malamai suka ce wannan ƙauli guda huɗu dukkansu kuma a malikiya. Yusalli wa yaqdi, yayi sallar haka ba alwalan ba komai ba taimama, Babu maganar illa.
Kibla ba ma'ana.
Aksu ma qala malikun. Wannan yayi sallah haka daga baya ya rama, aksu ma qala malikun, sun kuyan abin da Imam Malik ya faɗa ne. Kenan me Imam Malik ya faɗa? A'a.
La yusalli wa la
A'a.
Wala yusallama kuma wala.
Yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun.
La yusalli la yuqalli la yaqdi.
Na'am.
La yusalli wa la yaqdi.
La yusalli wa la yaqdi. La yusalli wa la yaqdi. Tunda wancan yayi ya rama, to akasin sa tamaman. La yusalli wa la yaqdi. Ba zai yi sallah a lokacin ba kuma ba zai rama ba, ta faɗi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan mai magana ɗan Ƙasimu ne, wanda yana cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik. Asali ma suna ce babu kamar sa a almajiran Imamu Malik. Abdurrahman ake ce masa, Abdurrahman ibn al-Qasim. Saboda haka ake cewa a cikin almajiran Imamu Malik, in ba Maliku ne ya faɗi magana da kansa ba, to maganar ɗan Kasimu ta fi ta kowa. Muhammad Abdurrahman ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim. A gani? To kaga yusalli wa yaqdi Qala Maliku, magana nawa kenan?
Biyu.
Wa Asbaghun yaqdi wal ada'u li Ashhaba. Imamu Asbagh, duk ba a Malikiya muke. Imamu Asbagh ya ce ya qadi, ya qadi, ya jira har lokacin sallar ya wuce tunda ba shi da dama. Idan ya dawo, in rana ce ta faɗi, in sallar azhar da al'asar ce rana ta faɗi, ya zo ya rama sallar yadda take. Ba zai sallar a lokacin ba tunda ba shi da dama, sai ya samu dama ta wuce ya zo ya rama ta, in ya samu dama da zai alwala ko ya samu dama yin taimama. Wal ada'u li Ashhaba. Imamu Ashhab kuma ya ce a'a. Magana nawa kenan jama'a?
Uku.
Uku. Ta huɗu, Imamu Ashhab ya ce ya yi ta a yanzu kuma ta yi ba ramuwa. Magana nawa kenan? Wannan shine mutumin da ya rasa ruwa, ya rasa abin yin taimama. Abin yin taimama kama ko dutse, da za a jefa masa dutse ya samu gun taimama, amma ba dutse, ba ƙasa, ba ruwa,
ba fogi.
Ba hoge. To shin wanda yake jirgin sama fa? Malamai sun ƙara wa juna sani. Babu shakka akwai dogon bayani akan sallah a jirgin sama, bainal mujizina wal mani'ina, tsakanin waɗanda suka hana da waɗanda suka halatta. Daga ina asalin magana yake? Asalin magana yana nan yadda ya zo a nassi, sallah a jirgin ruwa. Wannan akwai nassi. Sallah a jirgin ruwa, jirgin ruwa shi ma ba ƙasa. Ina fata an gane. Muƙaddara cewa ka samu gun alwala ko kuma ka samu abin taimama, amma jirgi yana tafiya na ɗaba'an jirgin ruwa mafiya yawa na musulmi akwai masallaci a ciki, akwai kasuwa a ciki, akwai gun wasa a ciki, akwai gurin kallon talabijin, akwai ɗakinka ko ɗakinku gado huɗu inda na shiga.
Hotel na Hotel na abinci.
Inda a wurin cin abinci wannan free saboda ka biya duka. Dining hall, wurin cin abinci. Lokaci yayi kawai za a buga ƙararrawa, kowa ya fito ya ci. Gado akan gado guda biyu, ga kujeru kuma gwargwadon yawan ku a ɗaki. In ka gaji da zama ko sai ka kwanta ko ka yi barci. Tunda jirgi duniya ce guda, za a yi wata da watanni ana tafiya. Saboda haka idan zama ne kawai ba zai yi ba. To shin jirgin sama ma haka ne? Insha Allah darasi na gaba zan yi bayani da Allah taimake mu.
Za ta malam.
Na'am.
Ya halatta mutum in zai tashi a jirgi ga azahar ta yi amma la'asar
Ana ce baka ji abin da na faɗa ba. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب، أنا تي مسيب، أنا تي مسيب، أنه قال: كان أبو بكر الصديق رضي الله عنه إذا أراد أن يأتي فراشه أوتر. Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu idan ya yi nufin ya je ya kwanta a shimfiɗarsa sai ya wuce. Ma'ana ya yi shafa'i da wuturi, baya jinkirta su sai ƙarshen dare. Wanda ya ji tsoro dama kar ya bari sai ƙarshen dare ya yi tazarci, ya tashi kawai ji ana kiran sallah ta ƙarshe, to ya yi wuturinsa, shafa'insa da wuturinsa da wuri. Shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana yin haka. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yutiru akhir al-layl. Shi kuma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tunda yakan tashi ƙarshen dare, shi kuma ya fi jinkirta shafa'i da wutiri ƙarshen dare Shi ya fi fiye da farkon dare. Domin Allah subhanahu wata'ala ya keɓance sulusul lailil akhiri da wata sifa ta musamman, inda Allah subhanahu wata'ala zai zo zuwa da ya dace da shi: ina mai roƙo mu bashi, ina mai neman gafara mu gafarta mana masa, ina mai neman kaza mu bashi. Sulusul lailil akhir zai sauko sama ta ɗaya nuzulan yaliqu bihi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Ashar ƙarshen dare, lokacin da kake suhur. To an zaɓi wannan lokaci saboda ya fi sauran. Saboda haka ga wanda zai iya ya jinkirta shafa'insa da wutirinsa sai ƙarshen dare, shi ya fi. Inda Umar radiyallahu anhu yake. Qala Sa'id ibn al-Musayyib falamma me amma ana fa amma ana fa idza ji'tu firashi awtartu. Amma ni in na zo shimfiɗa ta kawai kafin in kwanta sai na yi wutiri, ma'ana duk lokacin da ya zo. Wannan yana nuna shi kuma wutiri, kuma yana nuna mana nafila an fi son yin ta a gida. In na zo shimfiɗa, shimfiɗa a masallaci? A gida. Saboda nafila a inda ba a gani sai Allah, wataƙila sai wanda kake tare da su, ya fi nisantar riya. Sannan ya kabi umarnin cewa la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku sanya gidajenku su zama makabarta shiru cikin dare. Salloli magabata idan ka kai musu damuwa ta kuncin rayuwa, sai su ce ka je ka riƙa yin nafila a gida, Allah zai yalwata gidan.
Muna wajen karatu.
Na ba ku wannan. Kowa ya je ya riƙa yin nafila a gida, da yardar Allah za a samu sauƙi. Allah taimake mu. Wai na ce na ba ku saboda raha, dama ba nawa ba ne, ni ma bare in baya. Domin ba mutum baya kyauta da abin da ba nasa ba. Yawwa, ko me a faɗe shi yadda yake.
Gaskiya.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا سأل عبد الله بن عمر عن الوتر أواجب هو؟ Shin wutiri kan wajibi ne? فقال عبد الله بن عمر قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأوتر المسلمون. Bai ba shi amsa tambayarsa ba. Na ce wajibi ne, ka ce eh ko a'a. Idan ya ce wajibi ne, to ba wajibi ba ne. Idan ya ce ba wajibi ba ne, kamar ya raunana ƙimarsa, la'alla ce a tunda ba wajibi ne kawai bari in kwanciya ta. Sai aka ba shi amsa saɓanin tambayarsa, amsar da za ta nuna masa ya riƙa yi. Don me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, musulmi sun yi. Ya fi a ce masa ba wajibi ba ne, la'alla wannan ya sa ya yi rauni wurin yi. Wannan amsa akwai kwaɗaitarwa a ciki. Ya ce masa qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa autara almuslimun. Faja'ala ar-rajulu yuraddidu alaihi wa qala Abdullahi Ibn Umar Yaqulu awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa awtara almuslimun. Wutiri wajibi ne? Kada autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa autara muslimun. Wajibi ne nace? Kada autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa autara muslimun. Nace wajibi ne? Kada autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa autara muslimun. Ba sai ka je kai maka yi ba. Mun gane jama'a? Ana ce usulubul Hakim. Abin da ya tambaya daban, amsar da aka bashi daban. Saboda abin da aka bashi amsar nan ita ake so ya sani, ba abin da ya tambaya ba. Na'am. Wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Aisha zawja an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kanat taqul. Me ya ce a gaban rago? Man khashiya an yanama ko ata yusbiha falyutir qabla an yanama. Shikenan. Ta gama mana bayanin, ta ce wanda ya ji tsoron yin barci har asuba ta yi bai yi wutiri ba, to ya yi yanzu. Wa man raja an yastayqiza akhir al-layli falyutir falyu'akhir witrahu. Wanda kuma yana tsammanin zai farka a ƙarshen dare, to ya jinkirta wutirinsa. Wannan shine ƙa'ida. وحدثني عن مالك عن نافع أنه قال: كنت مع عبد الله بن عمر بمكة والسماء مغيمة. رواية هذا مغيرة، مغيمة، مغيرة بمعنى واحد. Yace Nafi'u ya ce na kasance tare da Abdullahi dan Umar a Makka, sama tana da giragizai. Fakashi Abdullahi subha, sai Abdullahi ya ji tsoron fitowar alfijir, asuba kenan. Fa'autara bi wahidatin, sai ya wutiri.
Da ba agogo.
Sai da ba agogo. Ya tsoro. Sai ya wutiri, yana sallah, yana sallah, da ya tsammanin asuba za ta yi, sai ya wutiri. ثم انكشف الغيم فرأى أن عليه ليلا. Sannan girgije ya kwaranye, sai ya ga akwai sauran dare. Fashafa'a bi wahidatin. Sai wannan wutirin sai ya ƙaro masa raka'a da ya zama shafa'i. Thumma salla ba'da zalika raka'ataini raka'ataini. Sannan ya ci gaba lokacin da yawa kafin alfijir ya fito, ya ci gaba da yin sallolinsa, raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama. Falamma khashiya subha awtara bi wahidatin. Yayin da ya ji tsoron fitowar alfijir, sai ya yi wutirinsa da guda. Malamai sun tattauna da yawa akan wannan hadisi, amma ala kulli halin, wutiri dai raka'a ɗaya ne da ake yin sa a ƙarshen sallar nafila. Ma'ana shafa'inka raka'a 10 kai, ko takwas, ko shida, ko huɗu, ko biyu, kai wutiri a ƙarshe. نعم. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يسلم بين الركعتين والركعة في الوتر حتى يأمر ببعض حاجته. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya kasance yana sallama tsakanin raka'o'i biyu, duk raka'a biyu sai ya sallama, duk raka'a biyu sai ya sallama. War raka'ati fil witri, amma a raka'a ɗaya a witri sai ya sallama, don ita witri raka'a ɗaya ke mata sallama. Kun gane?
Daga baya kuma ya yi umarni da sashen bukatunsa bayan ya yi wannan raka'a ɗaya ta witiri. Zai iya yin wata buƙata da Allah yana so ya yi wani istighfari, karatun Qur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran ayyuka da ya kamata ya yi. Na'am. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن سعد بن أبي وقاص كان يوتر بعد العتمة بواحدة. سعد بن أبي وقاص صحابي جليل shi ma kun sani, shi kuma ya kasance yana yin wutirinsa bayan atama. Atama ita ce isha'i al-akhira. Wasu daga cikin fikihun malaman fikihun malikiya suna ce wa tasmiyatuha bi hadha al-ismi makruhun. Atama. Na fata an gane. Qala malik laysa hadha al-amalu indana walakin adna al-witri thalathu. Thalathu. Wato witri da yake yi da raka'a ɗaya, ya ce Imam Malik ya ce ba aikin mu ba ne wannan. Ma'ana ayi raka'a ɗaya kawai haka ba ta da kowa a bayanta. Ba ma yin wannan. Sai dai kafin ka yi ta ka yi wasu. Me za ka yi? Shafa'i. Shimfiɗar ta kenan. Mu a Madina ba ma haka. Ba ma yin abu raka ɗaya kawai a sallama. Amalu ahlil Madina. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أن عبد الله بن عمر كان يقول صلاة المغرب وتر صلاة النهار. Sallar magriba wutirin sallar yini ce. Sallar yini jama'a nawa nawa? To ita kuma huɗu huɗu shafa'i kenan, kowace da yar uwarta. Wanda ake cewa shafa'i dama abin da kowanne yana da ɗan uwa biyu biyu. Wutiri kuma mara, wannan na ce cika shine shafa'u, mara kuma witru ko watru. Qala malikun man autara awwalal layli thumma nama thumma qama fabada lahu an yusalliya falyusalli mathna mathna fa huwa ahabbu ma sami'tu ilayhi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wanda duk yayi wutiri farkon dare, wataƙila daga yin sallar isha ya shafa ya wutirinsa, sun maƙama, sannan cikin dare sai ya tashi ya farka, fa ba da lahu an yusalliya, sai al'amari ya bayyana gare cewa kai gara dai ƙara sallah samu lada cikin dare, wal yusalli, to ya sallah din masana masana, ya sallah raka'a bibbiyu raka'a bibbiyu, yayi wannan ahabbu ma samitu ilayya, ahabbu ilayya ma samitu, shine mafi soyuwar abin da na ji ga malamai. Na ji abubuwa da yawa gun malamai, amma wannan na zaɓa. Wannan yana nuna idan ya yi sallah biyu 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 ba sai ya sake wuturi ba. La wutirani fil laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Saboda haka in yi ta yi sallolinsa yadda ya samu dama, shi kenan ba sai ya sake yin wuturi ba, ya yi shafa'insa da wuturinsa. Alwitru ba'da al-fajr.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Karamakallah, tambaya a hadisin da muka fara karantawa.
na'am.
Lokacin da shi Abdullahi ya ce alaysa laka fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswa, sai shi Sa'id ya ce قلت بلى يا والله.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallam uswa.
فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر يوتر على البعير.
Yutir.
Wannan maganan yana nuna shi Abdullahi yana nuna ya san da manzo Allah sallallahu yana haka, amma duk da haka shi ya sauka.
A'a, ai yanzu ake sanar da shi. Shi dai an tambaye shi, ba ka koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma ya san yana koyi, amma wannan bai taba ji ba. Saboda haka idan kana koyi da manzon Allah, to yakan yi wutiri akan raƙumi. Yau daga yau kai ma ka ci gaba da yi. Ka gane?
Wato wannan faƙalan na Abdullahi.
Eh, haka ne. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق البصري عن سعيد بن جبير أن عبد الله بن عباس رقد ثم استيقظ فقال لخادمه: انظر ما صنع الناس، وهو يومئذ قد ذهب بصره. فذهب الخادم ثم رجع فقال: قد انصرف الناس من الصبح. فقام عبد الله بن عباس فأوتر ثم صلى الصبح. Wannan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil ma'ruf, wanda ya samu addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kololi, domin Annabi bai ce Allah ya sanar da shi ilimi ba, domin ya riga ya san ilimi. Abinda Annabi ya roƙa masa daga wurin Allah, Allahumma faqihu fi din. Faqihu, bai ce Allahumma allimhu ad-din ba, saboda fiqhu ya fi ilmu. Fiqh kullu faqihin alim wa laysa kullu alim faqih. Duk faqihu alimu ne, ba kowane alimu ne faqihu ba. Saboda ka dan Abbas ya riga Allah ya riga ya sanar da shi ilmu. Yanzu abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nema masa fiqhu. Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wila. Sannan akwai bambanci tsakanin tafsiru da tawilu. Allah ya riga ya sanar da shi tafsiru, da ya ce masa ni'mat turjumanil Qur'an Ibn Abbas, saboda ya san fassarar Qur'ani. Yanzu abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake roƙa masa Allah ya bashi tawili. Menene tawili? Sanin hukunce-hukunce wanda nadirul wujudi ake samu wanda ya san su. To shi ake ne roƙa masa Allah ya. To shi dan Abbas radiyallahu anhu raka Allah ya jarraba shi da makanta a ƙarshen rayuwarsa.
Menene fiƙihun malam da aka roƙa masa?
Fiqihu?
Yana da ilimi aka ce kuma roƙa masa fiƙihu.
Ai fiqihu in aka ce Allah ya baka fiqihu, to mu ɗauka hukunce-hukunce masu zurfi, hukunce-hukunce masu zurfi, ba alwala, ban ce alwala ba zurfi ba, a dai tsarki, alwala, almajirai da yawa sun sani. Amma ka shiga cikin matsalolin harkar gado, ka shiga cikin matsalolin harkar rikicin aure, ka shiga matsalolin harkar rikicin kasuwanci, da irin su jingina, bashi, mudaraba, qirab, dainu, rahanu, ijara, kira'u. Su ne ai za ka samu mutane da yawa sun san ilimi da za su iya kira mutane su faɗa musu ilimi, amma in tambaya ce mai zurfi ka san wanda za ka tambaya. Ko kuma raƙada sun masa ya ƙaru, ya yi barci sannan ya farka. Thumma qala li khadimihi unzur ma sana'a nasu, ya ce wa khadiminsa, ka je ka duba Me mutane suke yi? Wa huwa yawma idhin qad zahaba basruhu. Lokacin ganinsa ya tafi. Fa dhahaba al-khadimu thumma raja'a. Mai yi masa hidima ya fita ya duba sannan ya dawo faqala laqad insarafa an-nas min as-subhi. Mutane sun yi sallar asuba, kowa ya koma gida. Faqala Abdullah ibn Abbas, faqama Abdullah ibn Abbas fa autara thumma sallar subha. Ya tashi ya yi wuturi sannan ya sallaci sallar asuba. To insirafun nasi, shin da wani lokaci aka yi sallar? A nan akwai abin, akwai fikihu a wurin. Idan aka ce masa jama'a sun an gama sallah kowa yana koma gida, sun makara kenan ko? To idan saura raka'a ɗaya ko biyu rana ta fito, to ba zai wuturi ba, sallar asuba zai yi. Ya nuna fikihun maganar mutane sun zo sun yi sallah daga fitowar alfijir har za a samu a yi wata nafila kafin sallar asuba rana ba ta fito ba. Ai bai rubuta maka wannan ba. Mun samu mun karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana hadisin da aka ce mata a Madina suna fita mutalaffi'atin bi murutihinna ma yu'rafna min al-ghalas. Ayi sallah a dawo daga masallaci, mata suna zuwa masallaci a Madina, su dawo gida suna lulluɓe da tufafinsu, ba a iya gane su saboda duku-duku. Ghalas, duku-duku. Gari bai waye sosai ba kuma ya to ya ɗauko wayewa. In kai kiliya da matarka ba za ka gane ta ba. Ka san dai karewa kenan ko? A'a, ai ko yanzu ko da rana a Makka da Madina matan can in dai ka haɗu da ma in dai ta yi kama da matarka a kauri ko tsayi, to ba za ka gane matarka ba.
Sai dai wanda ka ji ta buɗe motar ka ta shiga.
Yau ko kuma ka ji maganarta, ko kuma ka ji maganarta, ka ce ka gane maganar matarka. To kuma haka ake so mata su zama a ko'ina. To amma fa a sani duk da wannan yin sallarsu a gidajensu ita tafi. Ku duba ladan da ake samu a haramin Makka da na Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairun lahun. La tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairun lahun. Kar ku hana bayin Allah ku yangun Allah, masallatan Allah, kar ku hana su zuwa, amma ku sani sallah a gidajensu ta fi. To yaya za ka haɗa wannan hadisi da cewa a yi sallah a masallacin harami salatun fi masjidi hadha khairun wa fi riwayatin afdal min alfi salati fi ma siwahu illa al-masjid al-haram fa innahu bi mi'ati alfi. Sallah a masallaci na wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wannan magana, ita tafi fiye da sallah 1000 a wani gari, sai dai masallaci na Makka, shi kuma na Makka shi kuma 100,000 ne, wannan 1000, wannan 100,000. Sannan masallacin Kudus 500.
La tashuddu rihala illa ila thalathati masajida: Masjidil Haram, Masjidil Haram, wa masjidi hadha, wa Masjidil Aqsa. Ba a ɗaura sirji ka tafi ziyartar wani masallaci a duniya kakaf, ko a Senegal ne. Sai dai masallatai guda nawa? Guda uku. Masallacin Makka da masallaci na wannan a Madina kenan ke, da Masjid Aqsa. Su wannan suna da daraja ta musamman. Ka ziyarci masallacin kai sallah, kana da wani lada na musamman. Amma dukkan masallatan duniya daidai suke. Mun gane ko mu gane ba? Bari mu karasa wannan hadisin, ko mun karasa? An kai shi ko? To, insha Allah za mu ƙara bayani kamar da muka faɗa. Sallah a jirgin sama, ma'ana za mu faɗo maganganun mutaqaddimuna da mutaakhiruna insha Allah. Allah taimake mu. Allah karɓa mana ayyukanmu. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Akwai tambaya?